Kan sallan nan ba, lam yakun lahu nuru, bai da haske, wala burhanu, bai da hujja, wala najatun, bai tsira yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Wa hushira ma'a Qaruna wa ma'a Fir'auna wa Qaruna wa Hamana wa Ubayy ibn Khalaf. Za a sassai tare da Fir'auna da Haruna da Qama da Qaruna da Hamana da Ubayy ibn Khalaf, wanda duk bai tsare sallah ba. Allah ka tsare mu daga fadawa cikin waɗanda ba su tsare sallah ba. Allah ka sa mu cikin waɗanda sun ka tsare sallah. Allah subhanahu Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hadisi ya ce man hafaza alaiha, duk wanda ya tsare akan sallan nan, kana da huru, za ta zama Nura, wani irin haske gare shi ranar alkiyama, wa burhanan, kuma zai zo da hujja gaban Allah. Da an zo gaban Ubangiji kana da hujja. Wa najatun, kuma zai tsira, wa najatan, zai tsira yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Wa man lam yahfiz alaiha, duk wanda bai tsare akan sallar nan ba, lam yakun lahu, bai da haske, lahira zai ga ya tashi cikin duhu, wala burhanu, bai da hujja ba Allah gaban Allah. Duk wanda bai tsare sallah ba, shi sani wa in ya zo lahira bai da hujja ba Allah, wala najatu, kuma bai tsira da azaban Allah ranar alkiyama. Wa kana yawmal qiyamati, ranar alkiyama yana zamuwa ma'a Qaruna, tare da Qaruna, wa Fir'auna da Fir'auna, wa Hamana da Hamana, wa Ubayy ibn Khalaf da Ubayy ibn Khalaf. Haka ma cikin wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man taraka salata, wanda ya bar sallah maktubatun ta farilla, mu'tabaran, da gangan, da gangan ya ƙiya azhar, ya ƙiya, da gangan ya kan yin sallar farilla da gangan, faqad bari'at minhu zimmatullahi, haƙiƙa ya barra daga alƙawarin Allah, ya saki alƙawarin da ya yi da Allah na cewa shi na riƙe sallah, ya saki alƙawarin da a tsakani ne da Allah. A sai magana da muka ce za mu yi game da annabawa alaihi wassalam. Kowane annabi yana magana akan sallah. Da shi da wani annabi yana magana ne akan Allah ka taimake shi na riƙe sallah. Wani annabi shina magana akan Allah, yana roƙon Allah shi sa iya ne da zuriya ce su riƙe sallah. Wani annabi yana addu'a sai ya magana akan sallah. Kamar Annabi Ismail ya yabo gare shi alaihi salatu wassalam. Wa qala azza wa jalla, nan Annabi Ismail game da maganar sallah, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce shi wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbihi mardiya. Annabi Ismail alaihi salam, Allah subhanahu wata'ala ya ce wa kana ya'muru ahlahu bis salati, ya zamo yana horon iyali, yana horon al'umma ce da mutane ne bis salati, da yin sallah. Kaga Annabi Ismail yana ce ma al'umma ce ku yi sallah, ku riƙe sallah. Shi na Allah ka ba da labarin wanda Annabi Ismail ke ce ma al'umma ce, ya ce wa kana ya'muru ahlahu bis salati, ya zamo yana horon iyali ne da yin sallah, yana horon mutane ne da yin sallah, wa zakati, da zakka, wa kana inda rabbihi mardiya. Shi Annabi Ismail alaihi salam ya zamo yardajje wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Haka nan ga magana akan annabi na uku na farkon dare yayi, sai ya tashi ya tadda iyali ne yana horon su da sallah, ya kulu lahum, yana ce musu as-salatu as-salatu, yana ce mu mutane ku tashi zuwa sallah, ku tashi. Sun mai tulu hadhihi aya, sai annabi ya karanta wannan aya: Wa muru ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka.
Iyalinka bis salati da sallah, wastabir alaiha, ayi hankuri akan riƙe sallar nan. Komai sai an yi hankuri. To sallah sai ka yi hankuri sosai, ka sa hankuri ka riƙe ta ba. In ba ka yi hankuri ba, shaidan na danne ka ya canza ma. Wata ran duwa da kake da sallar nan, kake da riƙe ta, sai ka tashi wallahi sai ka ji kasala. Shaidan ya samu sa'a kenan, ya fara buguwa. Sai mutum ya tashi sai ya ji kasala, sai ya ji nauyi da makamancin haka. To duk irin wannan, la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka. La nas'aluka rizqan, ba mu, la nas'aluka, ba mu tambayar ka rizqan arziki. In an zo lahira ba kuɗi za a tambayar ka ba. Nahnu narzuquka, mu za mu arzika ka, wal aqibatu lit taqwa. Ƙarshen ƙwarai yana ga masu tsoron Allah. Mallam ya sake cewa Annabi Ibrahim alaihi salam, wa min a'zami du'a'i fi hadhihi al-muqam du'a'i, daga cikin mafi girman addu'a ta wagga addu'a Ibrahim Halilullahi, Annabi Ibrahim Halilu alaihi salatu wassalam, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce, Rabbi ja'alni muqima salata wa min zurriyyati rabbana wa taqabbal du'a'i. Yace, Rabbi ja'alni muqima salata, Allah ka sanya ni mai tsaye da sallah. Annabi Ibrahim ya yi wa addu'a, ya ce Allah ka sa ni in zama mai tsaye da sallah. Wa min zurriyyati, Allah da zuriyata ita ma ka sa ta zama mai tsaye da sallah. Rabbana, ya ubangijin mu, wa taqabbal du'a'i, ka karɓi addu'ata. Cikin addu'ar da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi, ya roƙi Allah shi taimake shi akan ya sa shi ya zamo cikin masu tsaye da sallah. Mu ma Allah ka sa mu zamo cikin masu tsaye da sallah. Allah ka taimake mu ka sa mu zamo cikin masu tsaye da sallah. Allah ka sa mu zamo masu tsaye da sallah. Allah ka sa in zamo mai tsaye da sallah. Allah ka sa mu zamo masu tsaye da sallah da mu da zuriyar mu. Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi wa addu'a, ya ce, Rabbi ja'alni muqima salat, Allah ka sanya ni in zamo mai tsaye da sallah. Wa min zuriyati, su ma zuriyata Allah ka sa su zamo masu tsaye da sallah. Kaga Annabi Ibrahim cikin addu'a tai ya roki Allah ya sa ya zamo mai tsaye da sallah. Haka ma Allah subhanahu wata'ala cikin Alqur'ani ya ce, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Inna salata, haqiqa sallah, kanat, ta zamo, kitaban, wani abu wajibi, mawqutan, wanda aka samu lokaci, ta zamo kitaban farilla, dole kenan, alal mu'minina, akan mu'minai, mawquta kuma wanda aka rubuta. Wato Allah subhanahu wata'ala ya sa hikima ga al'amarin sallah game da lokaci. Ya sake cewa Allah subhanahu wata'ala ya ce, wa aqimu salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl.